Shi yasa raƙumi Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta ita ce jirgi a zamanin da. Raƙuma su ne jirage na ɗaukan kaya na sufurci da kuma yawan tafiya mai nisa da kuma ɗaukan lokaci da zango ba a sha mai ba. Duk yawan nisan tafiya raƙumi zai iya yi, duk yawan kaya za a iya ɗora wa raƙumi ya ɗauka. In ya shiga cikin hamada sai ya ɗauke nauyinsa, sai ya koma sama, sai ya zanto ba zai nitse ba. Duk yadda zai taka yashi ba za ka taɓa ganin ya zurma ƙafa shi yana ɗago ta da ƙyar ba, a'a, sai zuƙe nauyinsa sai ya koma sama, kamar yadda aka yi Mercedes. Mun gane wannan da ke ko? Duk marsandi na yanzu na zamani za ka samu akwai gurin da za ta sake nauyinta a ƙasa, akwai kuma gurin da za ta ɗage nauyin. To sai Allah ya yi wannan halittan a jikin raƙumi. Kuma sai Allah ya yi mata dam, rizabuwa a cikin cikinta. In ta samu ruwa sai ta sha ruwan da zai kai ta sati 2 ko 3 tana tafiya ba ta nemi ruwa ba. Duk lokacin da ta ji ƙishin ruwa sai ta sa tiyo ɗinta cikin wancan rizabuwan, sai ta yi bayin jikinta da shi, sai ta ci gaba da tafiya. In tana tafiya hadiri ya taso ko iska da guguwa ya taso, sai Allah ya sauke mata. Tana da wani abu a cikin idonta yadda ka san geza, sai ya sauƙar da shi, sai ya zanto ya rufe mata duk iskan da zai zo ba zai taɓa asalin ƙwayar idon ba. Ƙwayar idon kuma sai Allah ya matso da zebar, sai ya haska mata gaba. Ku ta rufe muku ido, me ƙurar ta rufe muku ido, amma ita kuma a lokacin take iya hango gabanta da nisanta, ba za ka taɓa ganin haira a cikinta ba. Ba ka ganin buzaye sai dai su samu rawani su ɗaura su rufe hancinsu saboda samun me kariya daga ƙura, domin ƙura idan ta yi yawa takan shiga cikin huhu ta daskare mutum ya gagara jan numfashi ya mutu. Amma ita kuma sai Allah ya saukar da waɗannan rariyoyin, sai zanto yana tace mata ƙurar ba za ta shige ta ba. Hancinta kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki nan ma ya saukar da rariyar da za ta tace iya iska mai kyau don ci gaba da tafiya. Shi yasa Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, shin ba za su yi dubi ba zuwa ga al-ibil? Shi yasa Allah ya faɗe shi da sunan da babu jam'insa. Al-ibil bai da jam'i, kawai sai ya ce zuwa ga raƙumi ta mace ko namiji. Kaifa khuliqat, ya Allah ya halicce ta, ba ku yi dubi ba, bai ishe ku ishara ba ku gane akwai Allah. Idan ta yi tafiya a guri ta wuce, to ko da kai matafiyi ka ɓata hanya, ita ba za ta ɓata ba. Inda za ta shekara 10 ba ta biyo gurin ba, ka juyo da ita don tahowa ka dawo gida, to za ta dawo da kai gida. In gini ta samu an taɓa yi a gurin, to sai dai ta tsaya, amma nan ta bi a shekara 10 da ya wuce. Allah ya kimsa musu wani irin baiwa, kuma suna jin taɗuka da maganganu da muke yi. Hadithi ya tabbata sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutumi a gida yake gaya matarsa, da Allah kafin mu dawo daga fatauci ki ƙoƙari ki wanke mana manyan tukwanen nan, in na dawo kin ga raƙumin nan mun shekara kaza da shi, yanzu ya tsufa, za mu yanka shi in ya so a ci nama, a yi farfesun raƙumi. Eh, ashe raƙumin nan ya ji, amma bai da bakin ya ce don Allah ku bari.
Ba na so a yanka ni. Bai da bakin. Aka taho fatauci da kasuwanci har Madina. Da aka zo Madina, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai wannan raƙumin ya auna arziki, annabi yau ya shigo kasuwa. Yana ganin manzan Allah ya dinga rausa kuka, ya dinga rausa kuka, yana ta ihu, ya rikice. Annabi ya zo shi ya tsaya a gurin shi, sai ya yi shiru, sai suka yi gani da manzan Allah. Manzan Allah ya kaɗa kunnen shi, suna gani mutane, ya yi magana, ya yi magana, annabi ya lallashe shi, ya shafe shi, sai ya ce ina mai raƙumin nan? Ya ce ha ana za ka ya nabi Allah, gani ya annabin Allah. Sai ce ni dan Allah mai kuka yi da matarka ne? Sai ya kalli raƙumi ya ce eh, ya ce eh. Ya kuka yi da matarka game da raƙumi? Ya ce cewa nai idan na koma za a yanka. Sai ce to shi ne yake kuka, ya ce tun yana saurayi kake sufurci da fatauci da shi, amma ya gagara samun sakamako mai kyau a gurinka sai yanka, sai a yanka shi a ci naman shi. Shi ne ya roƙe ni alfarman wai in gaya maka don Allah kar a yanka shi, baya so, tunda ya tsufa kuma an ci gajiyar shi, don Allah ya zauna cikin yara daga cikin raƙuma da waɗanda aka samu albarkacinsa a yanayin yana raye, da haka a kyautata masa mana, a bashi ya dinga kai su kiwo yana dawowa, ya yi ta kiwo a cikinsu har tsufa ya gama tabbata ya kwanta ya rasu da kanshi ba tare da an samu sauƙa ba, ba ya so. Ya ce an gama manzan Allah. Yanzu kai ko ba a ce ka yanka ba, yadda ya jawabin nan ka je ka yanka shi. Eh, ai kai ma ba za ka yi wannan batan kan ba, ko duk kwaɗayin naman ka ko? To wannan abin da aka yi kenan ya gwada kenan ashe suna jin maganganu, da haka sai a dinga kaucewa faɗan munanan abu a kansu. Tafiya ta yi tafiya da Sayyidina Umar da sauran mutane, sai wani ya dinga tsinewa raƙuma. Da aka zo za a ci gaba da tafiya, sai aka ce a ajiye wannan raƙumar. Me yasa? Saboda an mata tsinuwa, tsinanniya ce, kar ta zamo musu bala'i cikin halin tafiya. Da haka mu dinga kiyaye kalmominmu da abubuwan da za mu yi. Shi yasa duk lokacin da raƙumi ya yi tafiya cikin dare ne ko cikin rana ne, yana iya gane hanya. Don haka ashe kenan taurari alamu ne yuhtadabi, wanda ake neman shiriya da su, za a nemi gane hanya da su.